وعلى آله وصحبه عباد الله ومن والاهم بإحسان إلى يوم ترجعون فيه إلى الله. أما بعد، فيا عباد الله، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة العطرة الفاضلة المباركة التي كانت من الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول لكم أولا إني أحبكم في الله، وأرجو أن نكون من أحباب الله الذين سيظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظل الله. وأسأله تبارك وتعالى أن يهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. أما بعد، a karo na biyu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun saurari karatu daga bakin babban malaminmu Sheikh Muhammad Mahmud, wanda ya tattaki daga ƙasar Ingila har zuwa Najeriya domin ya kawo mana ziyara ta addini, kuma ya isan mana da saƙon da yake tattare da shi. Yana wakiltar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wurin isar da saƙo. Muna addu'a ga Sheikh Mahmud, Allah tabaraka ta'ala ya saka mai da gidan aljanna. Bani da lokaci, an ce in yi takaitaccen ta'aliki ko talhisi akan abin da ya faɗa. Ya yi magana ne akan maudu'in da yake da muhimmanci, wanda taken maudu'in shine yin rayuwar addini da manufa, musamman a wannan zamani da muke ciki. Sanin kowa ne, wannan zamani abubuwan da suka jagule sun fi abubuwan da suke tafiya daidai yawa. To don haka ne lokaci bayan lokaci malamai irin waɗannan na cikin gida da na waje suke ƙara tunatar da mu domin mu dawo a cikin hayyacinmu. Muna roƙon Allah ya sa wannan karatu ya amfani mu. Malam cikin hikimarsa ya kawo mana wani abin da galibi ba mu saba ji ba, domin mun sani Allah tabaraka ta'ala ya halicci ɗan adam ne domin ya masa bauta a duniya. Har malam ya kawo kalmar "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaq dhu quwwatin matin." Ya kawo ayar da take magana akan cewa ban halicci jinsi na aljanu da mutane ba a wannan duniya sai face don su min bauta. Malam ce to bayan wannan bautar akwai wata hikima ta daban wadda kuma yasa Allah tabaraka ta'ala ya halicci ɗan adam, domin wannan hikimar ita ce jigo. Menene? Saboda Allah tabaraka ta'ala yana da sifofin da yake ɓanta da su. Daga cikin waɗannan sifofi ɗin akwai kyauta da bayar da arziki ga waɗanda suka cancanta. Har malam ya ba da misalin Allah ar-Razzaq ne, Allah tabaraka ta'ala mai azurtawa ne. Allah yana da shugabanci wanda babu mai irin shi a duniya. To yana son ya ɗan mutane wani ɓangare na shugabancin nan da yake da. Allah tabaraka ta'ala mai tausayi ne, yana son ya sanya ma waɗansu zuciyar tausayi da jin kai. To idan babu waɗansu halittu da ya halitta a wannan duniya, yaya za a yi Allah tabaraka ta'ala ya isar da wannan abin da yake son ya isar? Babu makawa sai ya samar da waɗansu halittu. Waɗanne halittun? Su ne mu nan mutane da kuma jinsi na aljanu da ma sauran halittu da Allah tabaraka ta'ala yi. To saboda haka malam ya ce wannan ita ce manufar, kuma duk wanda ya ji bayani zai ga abin ya ƙara fito mai a fili. Ga manufa ta bauta, Ga manufa ta isar da abin da Allah yake son ya isar zuwa ga bayinsa. Domin yadda mutum zai fidda dukiya yana son ya yi kyauta ko ya ba da zakka, idan babu wanda za ka ba zakkar, to da Allah ya za ka yi da dukiya? Babu yadda za ka yi da ita. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa mu yi kyauta, mu yi sadaka, mu fitar da zakka, akwai lokaci kamin lokaci ya zo ɗayan ku zai dinka yawo da kyauta da sadaka, ba wanda zai karɓa, saboda kowa ya yi abin da yake so, shi ne dukiya ta wadata a duniya. Kuma duk lokacin da dukiya ta wadata kowa yi ta, za a dawo wahala ne, ba kuma jin daɗi ba ne. Allah Ubangiji ya gane da mu gaskiya. Sai abu na biyu, Sheikh ya kawo mana bayani akan abin da ya shafi adalci na Allah tabaraka ta'ala, cewa Allah tabaraka ta'ala yana da dama wadda zai tilasta kowa ya bauta. Har ma ya kawo ayar walillahi aslama man fi samawati wa man fil ardi. Lalle ga Allah ne dukkan halittun da ke a sama da ƙasa suka miƙa wuya zuwa ga Allah, ga Allah ne suka miƙa wuya. Idan Allah ya ga dama zai ce kowa ya musulunci, amma Allah bai tilasta ba. Wa hadainahu najdain, ko ba haka ba ne? Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Suna da inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Dan adalci na Allah sai ba dan adam zaɓi. Idan ya ga dama zai tilasta mu imani taw'an aw karhan, lakin Allah ya zaɓi ya ba mu dama mutum ya zaɓi inda zai yi. Idan ka ga cewa za ka bi Allah, ka bi tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wannan zaɓin ka ne, kuma za ka samu sakamako na aljanna. Kamar yadda idan ka ga za ka fanɗare ma Allah, za ka saba ma Allah, wallahi ba mai riƙe ma hannu. Kana da cikakkiyar dama, wanda wannan shi ne adalci na ƙarshe wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi ma ɗan adam. Kuma sai ya gaya mana wanda ya bi kyakkyawar hanya, to lalle hakika zai samu shiga aljanna. Wa ma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Na'udhu billahi min al-jahim. Saboda haka malam ya kawo mana wannan a matsayin adalci wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi ma ɗan adam. Haka malam cikin hikimarsa kuma ya kawo mana cewa duk da wannan adalci da Allah ya yi wa ɗan adam, to sai da ɗan adam ya butulce ma Allah. Innahu kana zaluman jahulan. Ga zalunci, ga kuma yawan jahiltar saƙon Allah tabaraka ta'ala, wanda wannan shi ne halin na ɗan adam. Hikimar isar da wannan saƙo zuwa gare mu shi ne gar mu zama waɗanda za mu jahilci saƙon Allah tabaraka ta'ala kuma mu yi ma Allah tabaraka ta'ala zalunci. Menene zalunci mafi girma wanda za ka yi ma Ubangiji? Shi ne ka yi shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim. Lallai shirka zalunci ne mai girma. Allah Ubangiji ya kara kare mu. Haka malam a gurguje cikin hikimarsa ya kawo mana bayani akan abin da ya shafi dalilin da ya sa Allah ya ɗora ɗan adam a doron ƙasa na biyu, shi ne ya zama da wakilin Allah da manzansa a doron ƙasa. Wannan su ne bayanan da malam ya yi. Idan har ka san cewa kai kalmar khalifa ne, har malam ya tambaya ne khalifa, aka ce wakili ko representer. So sai in kana wakiltar Allah, kana wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole a samu ɗabi'unka sun yi reflecting karantarwar Allah da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Har malam ya kawo mana misali haƙuri. Allah tabaraka ta'ala mai haƙuri ne, annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne. Shi yasa a yau da Allah zai karɓi ran mahaifinka ko mahaifiyarka, a zo mata aziya a gida, A ce ya haƙuri, za ka ji mutum ya ce haƙuri sai ma'aiki. Wane ne ma'aiki? Ana nufin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Duk mun miƙa wuya yana da haƙuri. To kai a matsayinka na khalifa, wakilin Allah a doron ƙasa, to ya zamana ka zama good ambassador, bi ma'ana wakili na ƙwarai, ba mummunan wakili ba, mugun wakili, azzalumin wakili. Ana son da zara an ga wannan wakilin Allah ne da ya bi Allah, to a ga waɗansu sifofi yana koyi da su waɗanda aka ce Allah tabaraka ta'ala yana yin su. Mana ya kawo kamar kyauta, kaga ɗabi'a ce ta Allah, ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya taɓa ba wani sahabi kyauta, ya dawo ce na ga wanda ya ba da kyautar da baya jin tsoron talauci. To idan aka wayi gari kai marowaci ne, ga kuma Allah ya rufa ma asiri, to kai ba wakilin Allah ba ne na gaskiya, ba wakilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gaskiya ba. Malam ya kawo hatta magana akan adalci, cewa Allah tabaraka ta'ala adalin sarki ne, wanda Allah sallallahu alaihi wasallama adalin wakili ne, kuma adalin shugaba ne. Shi yasa lokacin da ya yi wani hukunci, wani ya zo ya ce baka yi hukuncin nan saboda Allah ba, sai da abin ya ba manzon Allah mamaki. Shi ɓangaren Allah, Allah ya riga ya gama zance, alaysa Allahu bi ahkamil hakimi, bala wa nahnu ala dhalika min shahidin. Allah tabaraka ta'ala shine ƙarshen masu hukuncin da in yi hukunci ba a appealing, domin hukunci ne na gaskiya da adalci. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma adili ne a mu'amalarsa, a hukuncin da yake, duk abin da zai a rayuwa adili ne. Da wani ya kalubalance shi ba kai adalci ba, ya ce fa man ya'dil idza lam ya'dil Allah wa rasulahu, wane ne zai adalci idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba? Saboda haka a takaicen takaitawa, saƙon da malami ke son ya isar mana shi ne tabbas Allah ya halicce mu domin mu yi bauta, kuma Allah tabaraka ta'ala ya halicce mu ne domin ya ba mu ni'imomi da yake da zuwa gare mu. Bayan wannan kuma ya halicce mu ne ya sanya mu a wannan duniya domin mu zamana khalifofi na alkhairi, wakilan Allah na gari a cikin wannan al'umma. Duk lokacin da muka kauce ma wannan manufar, to shikenan mun rasa manufar da ta sa Allah ya kawo mu a wannan duniya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ya sa mu mutu tare mu tsira tare. Shek da ya zo mana, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Masu haɗawa da ɗawainiya da mu masu sauraro, Allah tabaraka ta'ala ya sa mu tarayya da ku a cikin alkhairi, ya sa wannan aikin da muka yi sakamakonsa ya zama na jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Hada huwa ma indi, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.